Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da aka karkare a daidai wannan lokaci. Ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kafa tarihi inda ta girgiza wannan kofi na gasar cin kofin zakaru karo na 15 a tarihi. Shin ya aka Real Madrid ta girgiza wannan kofi? Za mu dubi wannan wasa da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ko shakka babu. Kafin daga bisani mu tsallake domin dubo sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, musamman sansanin Manchester United Old Trafford, makomar Erik ten Hag ɗan fara samun bayanai ko shakka babu. Za mu dubi rahotanni daga sansanin Barcelona kan sabon mai horar da ita Hansi Flick a daidai wannan gabar, yayin da ake dakon Chelsea na iya gabatar da sabon mai horar wanda nan ba da jimawa ba. A Arsenal ma akwai bayanai da muke da shi a daidai wannan gabar na yunkurin da ƙungiyar take yi na ganin ta gwangwaje toga ta inganta abubuwa a shirin da suke na fafutukar neman girgiza gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai Allah ya da domin kama ka bayanai a daidai wannan lokaci dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa. Kafin mu je ko ina, masu bikin girgiza kofi duk ku tsaya. Ƙwarai ku da gaske. A wannan minti dole ne in nemi afuwan Gambo Umar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Dan tun a daren wato ranar Alhamis ya gaya min cewar Allah ya rasuwa wa ƙanin mahaifinsa ko ya mahaifinsa, ɗaya daga ciki dai in ba na manta ba, wanda yana nan kamar mahaifi ne a gare shi. Ya mun wannan bayani, Allah bai yi na tuno a jiya na yi wannan bayani domin mutane su saka wannan bawan Allah da ya rasa ransa addu'a ba. To a daidai wannan lokaci ina roƙon ilahirin masu bibiyan wannan shafi gabaki ɗaya da su taya ɗaya daga cikin iyayen Gambo Umar da Allah ya wa rasuwa domin ganin cewar mun saka shi addu'a baki ɗaya, mun kuma yi addu'an cewar Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan insha Allahu. Muna addu'a Gambo Umar, muna taya ka alhini a daidai wannan gabar na wannan gagarumin rashi da Allah ya maka a daidai wannan lokaci. Muna kuma addu'ar mu ma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Mu tsallake wannan bayanai a daidai wannan lokaci mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid inda ake bikin girgiza gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai karo na 15 a tarihi. Real Madrid ta girgiza wannan kofi, kuma shine dalilin da ya sa mutane daga sassa daban-daban a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suka fito suka kuma kawo gudunmawar data a daidai wannan lokaci, suka turo saƙonni daga sassa daban-daban. Jamilu Likoro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, akwai Ɗahiru na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid daga birnin Lokoja, shi ma lalube ne turo data. Akwai mutane daga sassa daban-daban ina ga maka. Nazbar dukan ma kafin a je ko ina ya ce Madrid za su ci wannan kofi kawai gashi. Akwai Aminu na Kankwana a jihar Lagos, shi ma ya ce kawai ba wani ɓata lokaci, ƙwarai da gaske wai duba nake yi, a cewar sa wai duba nake yi in zo in ga masa gaskiya irin bayanan da na fito ne a shirin da ake na tunkarar wannan wasa na gasar cin kofin zakaru, babu wani duba. Kwarai da gaske ilimi ne Allah ya riga da ya baka kawai shikenan, sai dai ka zo ka faɗa abin da Allah ya nuna ma a wuce wajen. Saje Fulka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shi ma na nan ƙwarai da gaske. Akwai Bulama Ali shi ma na ƙungiyar ta Real Madrid, dukkan su suka taro makudan data suka turo a wannan shafi domin ganin cewa an ba su bayanai dangane da biki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take na girgiza wannan kofi na gasar cin kofin zakaru. Mu dubi wannan wasa yadda aka Real Madrid ta samu nasarar lashe wannan kofi. Kwarai kwa da gaske. Tun a farkon wannan wasa kun ga bayani na yadda ya fito ya tabbata ƙwarai da gaske, shine mutane suke ta laluba na daga sassa daban-daban, wasu binciken ma ban samu na akan lokacin da ya dace domin in tsaya in tsara wannan faifan bidiyon da zai kasance ba, saboda kowa yana ganin cewa bayanin da ne tabbas an gaskata shi a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta samu nasarar doke Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ta samu damammakin da ya kamata a ce ta kwantar da Real Madrid a wannan wasa, musamman damar da Karim Adeyemi ya samu da Nicolas Füllkrug, duk da cewa ya shiga satar gida. Da ya zira ƙwallon ma dan an yi bincike za a iya kashe wannan ƙwallo ko shakka babu. Amma yaya abin ya kasance? Karim Adeyemi karawa da Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ba a samun irin waɗannan damammaki a yi wasa da su. In ka samu irin wannan dama ka tabbatar da cewa ka hukunta Real Madrid, idan ba haka ba za ka zo kai na dama ko shakka babu. Kamar matakin da Karim Adeyemi ya samu kansa kenan a wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Mintuna 45 na farko ka iya cewar Borussia Dortmund ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kwarai kuwa, saboda Madrid bata ma kai wani harin kirki na a zo a gani a waɗannan mintuna 45 na farko ba har a kai ga matakin da zaka ce wai gashi. Kawai an dai buga wasan ne an tafi hutun rabin lokaci shikenan. Da aka da daga hutun rabin lokaci sai wasan ta sauya, saboda an riga an shiga matakin da wannan nagarta da ne magana da kuma tasiri tare da sanin abin da ya kamata ya fara nunawa tattare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
Aka ci gaba da buga wannan wasa. Akwai bafana da muke kallon wannan wasa da shi, muna kallon wasan yana ta korafin cewar 'yan Borussia Dortmund guntaye ne da sauransu kaza kaza wa mutuwa da wani ce masa a'a, ai Madrid dama ta riga ta san da haka, shi yasa ta je ta shiryo domin ganin cewar duk bugun kusurwa da suka samu, bugun kwana, za a saro wannan ƙwallo a gaban akwatin yadi na 18, wato first post a turanci, a nan ne za a dinga ɗaukan wannan ƙwallon. Kuma guntu ne Dani Carvajal ya dasa wannan ƙwallo da ka, saboda ya ɗauki ƙwallo ina ga ya kai biyu ko uku a wannan gurbi bayan hutun rabin lokaci. Akwai ɗaya da mai tsaron raga ya ture, ina ga sai ɗaya kuma da ya buga sama, na ukun ne ya dasa ta a raga. To dama abin haka yake, idan har kuna ganin abubuwa suna tafiya, kuna ganin kuna tafka kuskure ana tafiya, musamman a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wanda take ɗauke da 'yan wasa masu nagarta, to ya kamata kai tsammanin cewa a wani mataki za ta ɗauki mataki akan wannan abu da yake faruwa, kuma za ta saka wannan mataki ya zama da cewa ta yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Madrid ta samu nasarar zura ƙwallo bayan minti 70, lokacin wasa ta riga ta fara buɗewa, riga ta riga ta jike, Borussia Dortmund sun gaji, ba wani abu da za su iya bayarwa a wannan karawa sai dai kawai su ci gaba da lallaɓawa. To dama idan ƙwallo na farko ta shiga, za su fito suke za su zo rama ƙwallon. To daga nan kuma shikenan, shi yasa nace maka a nan ne wasan za ta buɗe gaba ɗaya. Daga zarar sun yi wannan kuskuren fitowar shikenan. Ka kalli ƙwallo na biyun da aka zira mana cikin sauƙi a minti na 83, na yi maganar minti mai zanzaro a wannan tattauna da muka yi a faifan bidiyo na ƙarshe da ake shirin tunkaran wannan wasa. Ana shiga mai zanzaron kuma du Vinicius Junior zanzare da su, saboda wannan kuskuren Ian Martin ne. Ni ban san me Ian Martin yake tunani a wannan mataki ba. Ƙwallon ma ta zo Madrid ne cikin sauƙi, kuma in ana maganar ɗan wasa irin Vinicius Junior a wannan mataki, idan kai la'akari da rawar da ya taka wa Real Madrid tun kafin ma wasannin da suka gudana a wannan kakar, a gasar cin kofin zakaru ya kasance yana ba da gudummawa 100% wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan gasa, saboda yana da ƙwallaye 22, tallafi da ya bayar da kuma ƙwallaye da ya zira da guda 22 daga wasan zagaye na 16 zuwa wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakaru. A birnin Paris ta ƙasar Faransa a shekara ta 2022, Vinicius Junior shine ya zira ƙwallon da ta ba wa Real Madrid nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. To a irin wannan mataki ka san cewar ba maganar kuskure. Ya san abin da ake buƙata, kuma wannan abu ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan minti da ya zura wannan ƙwallo, ko shakka babu. Na ga magoya bayan Real Madrid, ni kan ina Nuruddin Taraba ne ya bata ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, dole mu ba da cikin sa. Dan zai wuya kaga an buga wasa Madrid ta yi nasara, musamman ma irin wannan wasa bai lalube ni mun tattauna ba. Ibrahim Dawakin Dakata ma ya bace bat ƙwarai da gaske, amma mutane daga sassa daban-daban, su sarkin yaƙi ya turo bayanai, ina gama ya ce a tai ilahiyar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid murnar samun nasarar girgiza wannan kofi, kuma suna gayyatar wani sabon biki kuma wani gabatar da ɗan wasa Kylian Mbappe na Real Madrid. To wai in banda abinka manya ne zai same ni na gaya mu, wai duk wannan tsiyar da ake shukawa, wai kakan wasa mai zuwa haka Kylian Mbappe zai zo shiga cikin dogare ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, nake masa wallahi kuwa, don wannan babu adalci ko kaɗan a cikin tsakani da Allah. Duk wannan uban tsiyin da kuke kuma duk ku ƙara da Kylian Mbappe, ku bari wasu su samu mana dole da annabi. Bello CR7 da ya zo yana rantse mai cewa shi ya gama kallon gasar cin kofin zakaru, nace masa a'a, ba a haka. Nasara a ko ina take ana buƙatar ta. Ka ci gaba da kallon gasar cin kofin zakarunka, asirinka a rufe da ƙungiyarka tana baka abin da kake buƙata. Gasar cin kofin zakaru 15 ba wasa ba ne ko shakka babu a wannan mataki gaskiya. Idan har ƙungiyar ka ta samu nasarar lashe gasar cin kofin zakaru guda 15, babu abin da zaka ce sai dai kai ka ce Allah ya daɗe yana baka nasara, kuma kana buƙatar kasancewa tare da wannan nasara domin ganin cewar ka ci gaba da samun nasarori daga sassa daban-daban a daidai wannan gabar. Wannan wasa ya tafi kamar yadda muka kama ka shari a wannan shafi daidai da daidai. Ba ma wani ragi, babu wani maganan ƙari. Wannan kawai ina maimaita abin da na faɗa ne. Abdullahi na Bala Special Suya shi ma karan kansa sai da ya zo same ni yana bani bayanin cewa shi dama ya hasashen cewar 2-0 ne, kuma tabbas ya gaya mu tun a daren Juma'a ya ce mun 2-0 ne wannan wasa. Na ga tura mun hotunan yaransa gabaki ɗaya sa wa kowa rigar Real Madrid har da shi duka sassaka, na ce to ba ashe abin na yi ne babu wasa a cikin ko shakka babu. Kwarai ku da gaske. Madrid dai a daidai wannan lokaci buƙatar ta riga da ya biya, ta samu nasarar girgiza wannan kofi. Na ga sarauniyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din ita ma Gimbiya. Ranar wato murnar cikanta sabuwar shekara ita ma da ta shiga ranar 1 ga watan Yuni, ranar Madrid ta girgiza wannan kofi. Ta ce tabbas an yi bikin shiganta sabon shekara da kuma wannan kofi na gasar cin kofin zakaru. Ta ce min wai sarauta ya tashi tun da gasar cin kofin zakaru ya zo gida a daidai wannan gabar. Kai mu koma maganar wasa, mu manta da buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Buhari Lawan shi kan yana can yana waya. Shugaban buga baya ne, amma shi banda waya yanzu babu abin da ya iya. Aidi ma ya sani.
Ba ma sai na gaya muku ba, na daɗe waya kawai shi ya tusa a gaba, amma Allah zai kama shi. Mu je zuwa ƙwarai da gaske zai zo shiga hannun mu ni da Abi, za mu sake cafke sharaf a cikin wannan wato tafiya da ake yi a daidai wannan gabar. Thibaut Courtois mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ni dai gaskiya ban so a ce shi ya kama wannan wasa ba, saboda me? Dan wasa Lunin gudumawar da ya ba wa tawagar Real Madrid daga farkon wannan kakar a gasar cin kofin zakaru zuwa wannan wasan ƙarshe ya cancanci a bashi dama ya karkare abin da ya fara. Amma wannan ba shine ke nufin cewar ina da kofanto akan mai tsaron raga Thibaut Courtois na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. A'a, ba ni da kofanto ko na minti guda akan mai tsaron raga Thibaut Courtois, saboda ko a wannan wasa mintuna 45 na farko a raɗin Allah da shi aka buga wannan wasan, yanda ka san karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, babba na yana nan yana tsinewa Thibaut Courtois cewa shi ne laifin ta ya za a iya dinga tura irin waɗannan ƙwallaye ƙasar masa. A'a, yawa wannan ƙwallo da ake buga duk a lissafa take. Madrid ta riga ta lissafo lissafin ta kuma ta san me take, ka rabu da ita kawai. Shi yana nan ana tashi a wasan ya tashi tafi yayi, ya ce shi ba zai iya zama ya karasa kallo kuma menene wajen wasu. To mu da ba ruwan buga ai za mu zauna mu kalli daga kofin ai. To ina gaya maka Thibaut Courtois a wannan wasa, kamar yadda mai horaswa Carlo Ancelotti yake faɗa, yana jaddada wa duniya shi lamba ɗaya ne a duniya kawai shine bayani. Thibaut Courtois a matsalar raga a duniya, na kwana biyu ban ga wanda ake buga wasa da shi kai tsaye ba a zira masa ƙwallo ba kamar Thibaut Courtois. Shi zai iya buga wasa da duka ƙungiya. Za ku zo da 'yan wasan Madrid 11, ba za a buga wasan da kwa ba sai da shi kaɗai, kuma ya ceci ƙungiyarsa ta samu nasara. Ba abin da za mu ce wa Thibaut Courtois a wannan mataki sai dai mu ba shi yabo na musamman, saboda tabbas rawar da yake taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ina gaya ma rawa ne wanda ko shakka babu ta cancanci a yaba masa a daidai wannan lokaci, saboda gudumar da yake ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shekaru da wato ya shafe yana tsarin raga a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin, ko shakka babu a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yanzu mu buɗe littattafan tarihi tunda mun dubi tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid. Amma kaga rawar da Toni Kroos ya taka kuwa? Kroos ya taka rawa ne, wannan warwar da ya taka na gogewa ne tare da iyawa da nagarta da kuma wasan da ba za a manta da shi ba. Na kwana biyu ban ga 'yan wasan da ke jingina takalma da lashe gasar cin kofin zakaru kamar da Toni Kroos ya ba. Ya jingine takalmansa na buga ƙwallon kafa a nahiyar Turai wa wata ƙungiya da gasar cin kofin zakaru. Mafi akasari ma mashahuran 'yan wasan zaka ga duk sun yi ban kwana da wannan gasa ne suna cikin takaici. Dan ba zan manta na Zinedine Zidane ba lokacin da ban wani wayo ba, amma ina tuno abin da ya faru a wannan gasa na cin kofin wato ƙwallon kafa ta duniya a shekara ta 2006. Da ya gwari ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar ina ne ma, Italy ko tabbas ƙasar Italiya suka buga, shi yana Faransa. Ina tuna wannan. Kuma shine abin da yasa nake ganin cewa Toni Kroos din ma yayi ban kwana da duniyar ƙwallon kafa akan matakin dole a jinjina masa kawai, babu yanda aka iya. Ina gama Kroos jan wuya ne, ba wani sauran dogon magana. Vinicius Junior na yi maganarsa, amma akwai abin da ya faɗo min a daidai wannan lokaci da ya kamata mu koma kansa. Dan idan ka cire Thibaut Courtois, ka cire rawar da shi ma Toni Kroos ya taka, ka cire Vinicius Junior a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sauran kawai za su biyo sahu ne. Dan ba wanda ya taka rawar da ya kai na waɗannan mutane uku ko shakka babu kamar yadda muke tsammani a cikin tawagar ƙungiyar. Vinicius Junior ya zo kan tare da wani tarihi wanda ya saka shi ya kasance yana goga kafaɗa da jajayen wuyoyi a gasar cin kofin zakaru. Vinicius Junior ya yanki mutane sau 8 a wannan wasa da ya murza wa Real Madrid a karawa da Borussia Dortmund. To wannan yankan mutane da ya sau 8 ɗin ya zama da cewa ya bi sahun Cristiano Ronaldo kamar yadda ya a karawa da Manchester United ta da Chelsea a shekara ta 2008. A gabansu akwai Ronaldinho na Barcelona, akwai ɗan wasa Lionel Messi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda duk sun yi sau goma goma ne a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Su ne jerin 'yan wasa da suka fi taka rawar gani a wasan ƙarshe wajen yanka mutane ɗaya bayan ɗaya, biyu bayan biyu, uku bayan uku. Shi yasa na ga maka akwai bambanci tsakanin Vinicius da Kylian Mbappe da suke shirin tunkara a wannan wasa, kuma kaga wannan bambanci ya fito ƙarar a fili a wannan wasa da Madrid ta samu nasarar ɗaukan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ta kai ta inda bata sani ba a daidai wannan gabar a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Madrid ta girgiza wannan gasa, Madrid ta kafa tarihi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, Madrid ta nuna iyawa. Tabbas Madrid ta nuna nagarta, kuma ta tabbatar da cewa a daidai wannan minti da ake a duniyar ƙwallo babu wata ƙungiya da ludayinta yake kan dawo Kamar ƙungiyar ta Real Madrid, babu wata ƙungiya wanda a daidai wannan lokaci take ganin gabanta tare da nuna iyakar iyawa ko shakka babu a gasar ta cin kofin zakaru. Wannan nasara da Madrid ta samu ya zama na cewar wannan gasar ta ne na cin kofin zakaru karo na 15 a tarihi, wanda ya kasance ta zo kan kankan da yawan kofunan gasar cin kofin zakaru da kungiya a ƙasar Ingila gabaki ɗin suka taɓa lashewa. Ba fa ƙungiya ɗaya ba, ba biyu, a gaba ɗaya ƙasar Ingila duka jerin ƙungiyoyi da suka taɓa buga gasar cin kofin zakaru suka lashe duka jadawali 15 ne. Madrid ta zo kan kankan da wannan 15 ɗin. Ta zarce ƙungiyoyi daga ƙasar Jamus wanda suke da guda takwas gaba ɗaya, ta zarce ƙungiyoyi daga ƙasar Italiya wanda suke da 12 gaba ɗaya, ta zarce ƙungiyoyi daga ƙasar Portugal masu shida da kuma ƙasar Netherlands masu shida gaba ɗaya. Ta sha gaban kowa da kowa. Ta kafa tarihi a wannan gasa, ya zama na cewar ta yi fintinkau. Ƙungiyar da take binta a mataki na biyu, AC Milan da Liverpool, duka ta ninka yawan kofuna da suka lashe a gasar ta cin kofin zakaru idan ka dubi wannan lissafi da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar a daidai wannan lokaci daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu a daidai wannan gabar. Aminu na Lagos, ka dai ji bayani dangane da Real Madrid, Jamilu Lukoro, Naz Burdi, dukan kun ji bayani, har da sarkin yaƙi mai turo sako da shi karan kansa shugaban magoya baya Buhari Lawan, wanda ya ce a tai ilahirin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shi ma murnar samun nasarar lashe wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai karo na 15 a tarihin ƙungiyar, wanda ya zama da cewa sun yi fintinkawa kowa da kowa sun kuma tsere. Daga matakin da ake cewar magoya bayan Real Madrid ba su taɓa kallon ƙungiyar ta girgiza wannan kofi ba, musamman waɗanda suka taso kusan irin shekaru na, tunda tun daga shekara ta 2002 Madrid ba ta ƙara girgiza wannan kofi ba sai a shekara ta 2014 ana musu dariya. Daga wannan 2014 zuwa yanzu, idan ka lissafa gasar cin kofin zakaru da Madrid ta lashe sai ka ɗora hannu a kai. 2014 ta ci wannan kofi, 16, 17, 18, 22, 24, gasar cin kofin zakaru shida Real Madrid ta lashe daga shekara ta 2014 zuwa yanzu 24, shekaru 5 kenan. Ka gane irin mamaye wannan gasa da suka yi kenan, suka mai da shi nasu cikin kwanciyar hankali, ba ma wani dogon jawabi, ba ma wani dogon magana. Gasar cin kofin zakaru gasar Madrid ne. Duk inda aka ce gasar cin kofin zakaru dole a lissafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Duk inda aka lissafa Real Madrid kuwa dole ne a lissafa wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu idan ka dubi bayanai da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A daidai wannan lokaci mu tsallake waɗannan bayanai sai mun dawo daga wannan sako da za mu karɓa kafin mu dangana mu ji bayanai dangane da Carlo Ancelotti, shi ma irin tarihi da ya kafa na horar da 'yan wasa a nahiyar Turai. Amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine tabbas a daidai wannan lokaci su ba sun kama maka bayanai da suka shafi maganar duk wata matsala da kake fama da shi, in dai wasu sunanta rashin lafiya ne. Ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu tabbas ga damuwarka. In Allah ya a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine za ka samu sauƙi zuryan dangane da kowane irin cuta ne kake fama da shi a daidai wannan lokaci. Saboda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai magungunan su masu nagarta, musamman maganin su na Mi'anium wanda yake kama ka sauƙi zuryan dangane da jerin cututtuka da kake fama da shi, musamman cutar da ta shafi matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi ziryan dangane da waɗannan jerin cututtuka insha Allahu. Idan ka mallaki wannan magani nasa na musamman, magani da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi ko shakka babu kamar da kake gani. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato hawan jini, wanda wannan magani tabbas magani ne na hawan jini ziryan. In dai kana fama da matsala ce ta hawan jini, jininka yana hawa, to ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu tabbas matsalar ka ta hawan jini ne. In Allah ya yarda idan har ka mallaki wannan magani, tabbas ban kwana da matsalan hawan jini ya tabbata insha Allahu za ka yi ban kwana da shi ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko shakka babu akwai maganin sa na wato Red Lion, magani ne da ake buƙatar maza su yi amfani da shi, magani ne na ƙarfin gaba. In dai har kai namiji ne ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu tabbas ga damuwarka. In Allah ya da za ka yi ban kwana da kowane irin cuta kake fama da shi, kuma za ka samu wannan magani na wato Red Lion cikin kwanciyar hankali da zai baka wannan ƙarfin gaba da kake buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar kansa, in dai matsalar kansa kake fama da shi, cuta da ake gwagwarmayar samun maganin ta ko shakka babu asibitoci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine yan silallanka ne kaɗai za su biya ma buƙata na ganin cewar ka samu sauƙi daga wannan cuta, ka murmure, ka kuma dawo kan ganiyar ka, ka ci gaba da taka rawar da ya dace. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci akwai maganin sa na wato matsalar cutar ƙoda.
In dai kana fama da matsalar cutar koda ne, ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka ce musu tabbas ga damuwarka. In Allah ya da buƙatar ka za ta biya kuma za ka samu abin da kake buƙata da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai a daidai wannan lokaci akwai maganin sa na wato cutar matsalar kansa. In dai cutar wato matsalar wato ulcer kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ulcer ce damuwarka. In Allah ya da ka yi ban kwana da ita a daidai wannan gabar cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi, za ka samu wannan magani a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne za ka yi lalubarsa akan 08025307274 da kuma 07033773112 domin ganin cewa ka samu sauƙi dangane da jerin cututtuka da kake fama da su a ko'ina kake a faɗin duniya, domin ganin cewa ka murmure ka da kan ganiyar ka, ka ci gaba da tafiyar da abubuwa kamar yadda ya dace. Na tuno Sani Finisha, kai ma kana ɗaya daga cikin mutane wanda suka turo data a daidai wannan gabar. Na ga saƙonka kam ko shakka babu, kuma muna godiya 100%. Abba kuma na Madrid, na ga miss call ɗinka. Ina ƙoƙarin in kira ka, wallahi hankali na koma kan wannan wasa baki ɗaya, gaba ɗaya na sha'afa. Kuma da aka tashi a wasan, in ka san wayan da na yi a ranar sai ka tausaya mun. Har da mai kwai ƙwarai daga mai kwai shi karan kansa ya kira ni ma ban ma san ya kira ni ba, ina ga maka tsabar ina cikin wani hauragiya. Ya ɗauki wayarsa kawai muka ɗan yi magana sama sama shikenan. Duk dai bikin murnar lashe gasar cin kofin zakaru a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shine abin da ake a daidai wannan gabar. To ni ma na ɗauki wannan dama domin in ta ilahirin magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid murnar samun nasarar lashe wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Ni ka ina Shasham na wani kam. Shasham ya ɓata ɓat, shi ma ya ɓace. Ina Abubakar Ahmad na jihar Gombe, shi ma ya ɓata fa gaba ɗaya. Muna taya ku murnar wannan nasara da kuka samu na lashe wannan gasa na cin kofin zakaru. Mu mai da hankali kan mai horaswa Carlo Ancelotti. Kafin yi maganar tarihin da ya kafa, a farkon wannan kakar Madrid ma ta fara shi gaba ɗaya ne babu mai tsaron ragar ta lamba ɗaya. Babu 'yan wasan ta na baya, mafi akasarin su ba sa nan, musamman ta ɓangaren tsakiya. An fara ta babu Militao, David Alaba ya zo tafi rauni. Antonio Rudiger ne kaɗai ya kasance ya buga wannan gurbi gaba ɗaya daga farkon kakar wasa zuwa yanzu. Ya fara shi babu ɗan wasa lamba 9 na gani in faɗa a cikin togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ga gasar cin kofin zakaru ya kawo gasar La Liga, ga gasar cin kofin Super Cup na ƙasar Spaniya, duka Carlo Ancelotti ya lashe shi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ya zama mai horaswa na farko a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma gasar cin kofin zakaru baki ɗaya da ya lashe wannan gasa na cin kofin zakaru fiye da kowa, inda mai horaswan ya zama na cewar ya lashe wannan gasa karo na biyar a tarihin horaswa da yi na wato ƙungiyoyi daban-daban a sassa daban-daban a faɗin duniya a daidai wannan lokaci. Tabbas Carlo Ancelotti ya cancanci yabo, musamman idan kai la'akari da irin wannan rawa da ya taka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kakar. Kuma abin da yake burge ni da shi shine shi bai ɗauki wannan salon tsiya da ake amfani da shi na zamani a cewa dole ƙungiya ga irin salon da za ta yi amfani da shi ba. A'a, shi duk wasa akwai yanayin da yake fuskantar sa. Dabararsa kenan kuma salonsa da yake amfani da shi kenan, shi yasa ya zama da cewar ya fi kowa taka rawar gani a wannan gasa. Madrid ta riga ta kulle ƙofa a wannan mataki. Nika ina Abdul Madrid hala Madrid sarkin tsafta, ina Abdul Madrid duniya, mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a jihar Katsina, ina Abdullahi Isa Manumfashi, shi ma ne kan kwana biyu mutanen Manumfashi kun bata bat ƙwarai ku da gaske. To muna taya ku murna baki ɗaya, kuma ya kamata a daidai wannan lokaci mu taka birki dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su. Ai mun taya ku murna, mun taya ku biki, mun yi bayanai sosai dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mun ga maka abubuwan da ya kamata a ce ka sani, wanda idan akwai wasu ma za mu ci gaba da bibiya mu tattaro maka su a faifan bidiyo na gaba, mu baka cikakken bayani dangane da duk wani abu da ya shafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Mu tsallake Real Madrid a wannan mataki mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yau kam Allah ya yi na haɗu da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ido da ido. Ya shigo jihar Kaduna, mun haɗu da shi, mun zauna mun gana na dogon lokaci in ga maka. Mun tattauna da shi sosai. Ba na so in shigar da maganar Arsenal cikin maganar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, shi yasa na bar wannan magana a gefe. Mun zauna da shi mun yi dogon tattaunawa, mun yi maganar Najeriya, mun yi maganar Kano, muka shiga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal har gasar cin kofin zakarin karkasa ke shi ba zai ma ɓata lokacinsa ba. Ya san Madrid za su ci wannan kofi, ya riga ya sallama. Ana tashi nake masa kaga maganar ta tabbata. Kwarai da gaske muka gama tattaunawa mu, da yake ma abin ya zo a gurguje bai fi awa ɗaya muka ba. Kafin na tashi na tafi bakin aiki na nima, amma duk da haka ya mun goma ta arziki kawai shine abin da zan ga muku. Dan shi ma ya tura kuɗin data ko shakka babu. Ya bani turare na mai kyau, ina ga da kana tare da ni yanzu ba sani ba ko kana jin ƙanshin kai ba. Kwarai ina ga akwai wanda suke jin ƙanshin wannan turare a cikin faifan bidiyon na. Manya da muke wani app da shi tare muke bala'i, shi ya ga wannan turaren.
Kwarai ku da gaske turare ne na gani in faɗa na ga maka. A lokacin da na buɗe turaren na fesa abu na ji ƙanshi ya karaɗe ko ina. Na ji daɗi, amma sai kuma wani abu ya faɗo na ce to yanzu na ƙara da turaren a ina zan ga wani. Na ce to zan ji daɗin nawa hankali a kwance zan bore shi. A sansanin Arsenal, kamar yadda muka tattauna da shi dangane da ƙungiyar, ko shakka babu, ya ce ba ya son Victor Osimhen. Arsenal ba ta zaurcin Victor Osimhen ko na minti guda a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanan suka nuna. Amma duk da haka Fabrizio Romano ya bayyana cewar ƙungiyar ta Arsenal ba ta yanke hukunci ba har yanzu kan cewa shin za ta je ta ci Victor Osimhen ne ko Benjamin Sesko ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, saboda suna nazari ne sosai na ganin cewar ba wai kuɗi ne yawa suke son su kashe ba, amma suna so su yi amfani da ilimi ne wajen kashe wannan kuɗi domin su cefano wannan ɗan wasan gaba da suke buƙata a kakar wasa mai zuwa. Mun yi magana da shi na cewa matsalan da Arteta zai fuskanta shine idan ya cefano ɗan wasan gaba lamba 9 yanzu, ya zai da Kai Havertz? Mun yi wannan dogon tattauna da shi wanda mun gane cewar Arteta zai gwagwarmaya a wannan lokaci. Ba na son gwagwarmaya, na gaya masa shi ma Arsenal zan koma kakan wasa mai zuwa in na ga musamman kasuwa ta kyau. Amma idan Arteta zo na kwafsawa a radon Allah guduwa zan yi, dan ni ba a rufe min kasuwa dama. Yawa duk inda na ga dama zan faɗa, ba ruwa na, hankali na a kwance zan je yi abin da nake so. To dole ne Arteta ya san me yake ciki, dole ne ya gano bakin zaren kafin ma zaren ya zo, domin ganin cewar kakar wasa mai zuwa ya san abin da yake buƙata. Da shugaban buga bayan Arsenal shi fa barista, na gane cewar akwai abin da yake cikin ransa kan Victor Osimhen. Shi bayan da ka san Yusuf haka yake, sarkin yaƙin Arsenal duk haka suke, wai ba sa san Victor Osimhen. Yana ga mun ba dan baki ba ne, lokacin ne na kin tanka shi ne kawai na rabu da shi, amma na san saboda baki ne ba sa san sa. Dala nabi dan Najeriya, ku ɗauki dan Najeriya shine rufin asirin ku. Amma kuma akwai bayanin da yi, Osimhen dan wasa ne wanda yake so a tasa masa ƙwallo gaba ya fita a guje, to shi abin da baya so kenan. Kuma wannan bayani haka yake gaskiya. Shi ya fi son ka saka masa a gaba ka bashi a kafarsa, ban ka bashi a kafarsa ma kana ɓata lokacin ka ne, ba abin da zai iya maka da shi. Osimhen ɗinmu da muka sani a daidai wannan lokaci. Yusuf Fofana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco, wanda contract yake shirin karewa da ƙungiyar, an bayyana cewa shi ma Arsenal tana kallon sa domin ganin cewa ta ce faro shi a tsakiyar fili na inganta mata abubuwa, kamar da bayanai suka nuna a sansanin ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci, kamar da waɗannan bayanai suka nuna dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a shirin da suke na inganta abubuwa kamar da bayanai suka tabbatar. A Manchester City an bayyana cewa ƙungiyar tana shiri ne na ganin cewa ta gwangwaje jerin 'yan wasan ta mutum biyu, Erling Braut Haaland da kuma Kevin De Bruyne, wajen ganin cewa ta sabunta contract su. Kevin De Bruyne an bayyana cewa yunkuri ne na ganin sun ajiye shi na wani ɗan ƙarin lokaci a cikin sassanin ƙungiyar. Shi ko Erling Braut Haaland, yunkurin ƙungiyar ta Manchester City shine na ganin ta kore kungiyoyi da suke zawarcin sa, ta ƙara masa kuɗin albashi, ta ƙara kuɗin fansa da ke cikin contract sa domin ƙungiyar ta ajiye shi ya ci gaba da taka mata rawa a daidai wannan gabar. A wai su dai tunda Arsenal suka taka wuyan su, United suka taka wuyan su gudu. Abdullahi Balalau kan ma bai ce mun komai ba har yanzu tunda City suka taka. Amma abin fashion kam Allah kaɗai ba san ina yake. Ya bata bata Manchester United sun nutsar da ku, wallahi tallahi na ga muku. To yunkurin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kenan a wannan mataki dangane da waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Kazalika shi ma Bernardo Silva da yiwuwar zai zauna a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, la'akari da cewar jerin kungiyoyi da suke zawarcin sa. Barcelona ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG duka sun ja baya a daidai wannan gabar yunkurin da suke na ganin cewar sun cefano wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka nuna a daidai wannan gabar. Manchester City ta shiga shiri na ganin cewar ta inganta tawaga, musamman a wannan minti da ake da ganin cewar ana dakon mai horaswa Pep Guardiola, watakila kakan wasansa ta ƙarshe kenan da zai horar da 'yan wasa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Tana buƙatar ta inganta tawaga lokaci na ƙarshe tare da wannan mai horaswa kafin a sale masa mai adabu da ƙungiyar. An bayyana cewa watakila Txiki Begiristain, ɗaya daga cikin mutane wanda suka tallafa wa Pep yake shuka tsiyarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, yana iya bin sa daga zaran Pep ya tsallake ƙungiyar ta Manchester City, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, saboda City tana yunkuri ne a wannan minti na ganin cewa ta ajiye mai horaswa Pep Guardiola a matakin jin daɗi ba tare da wani gwagwarmaya ko fuskantar ƙalubale ba a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. A abokiyar hamayyar ta Manchester United, an bayyana cewa Erik ten Hag tare da jami'insa har yanzu suna dakon bayani daga bakin mahukunta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kan Erik ten Hag. An bayyana cewa yanzu an shiga mintin ƙarshe.
Na ganin cewa za a samu hukunci daga bakin mahukunta kan shin Ten Hag zama zai yi ko zai ɗauki jakarsa ne ya nemi inda dare masa a daidai wannan gabar. To muna dakon wannan bayani daga bakin Manchester United nan ba da jima ba, saboda fa tabbas muna buƙatar sanin cewa shin Ten Hag ne zai zauna ko za a kawo wani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Wannan hukunci na mai horaswa yana ɗaya daga cikin abubuwan da Bruno Fernandes, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, yake dakon sani, ya kuma fahimci shin ina ne mahukunta suke son akalin ƙungiyar ta Manchester United ta sauya kafin ya tabbatar da cewa zai ci gaba da murza leda wa Manchester United a kakan wasa mai zuwa. Saboda jami'insa ya gana da ƙungiyoyi daban-daban a nahiyar Turai a ƙarshen makon da ya gabata. Haka dai rahotanni suka ce dangane da Bruno Fernandes, wanda duk da haka ana ganin cewa yana fatan kasancewa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da murza mata leda a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda rahotanni daga majiya mai tushe suka tabbatar dangane da makomar ɗan wasa Bruno Fernandes na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kazalika dai an bayyana cewar ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United take zoci, wato Tosin Adarabioyo, ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea bayan sun kammala kulle yarjejeniya a ranar Asabar na ganin cewar dan wasan ya sauya sheka daga Fulham, saboda contractin ya kare a Fulham, yanzu jami'i ne shi na kyauta. To ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya rantaba mata hannu akan contract, an kulle yarjejeniya kamar da bayanai suka tabbatar na ganin cewar ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Ni kan ina Ali Yaro ne, Ali Yaro ya wata ba sai a hankali, kansa ya zafi ne, na sani shi ma abubuwa sun masa yau a yankin wancan ƙasar. To muna maka fatan alheri 100% kuma muna addu'an Allah ya baka nasara kan dukkan abubuwan da ka tasa a gaba a daidai wannan gabar. Abubakar Umar ɗan kake tun da aka wani Pochettino da yake ya san an kwafsa ko magana bai mun ba har yau, billahi ladina ga muku ya fita sha'anin su ƙwarai ku da gaske. Har yanzu a Chelsea tana sa ran cewar za ta gabatar da sabon mai horas da ita, wato Enzo Maresca, a matsayin wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a mako mai kamawa, kamar da bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tana shirin gabatar da wannan sabon mai horaswa ne a mako mai zuwa, na ganin cewar tabbas ta gabatar da wannan mai horaswa idan duniya ya tabbata cewar kuma shine zai mai gurbin wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea da ya fice daga ƙungiyar, Mauricio Pochettino, a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar Chelsea ba za ta fita neman Victor Osimhen ba saboda hankalinta ya karkata ne akan cefano matashin ɗan wasa. Tana lissafi kan shekarun Victor Osimhen, tana lissafi kan kuɗin da za ta kashe na ganin cewa ta cefano Victor Osimhen daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Da alama Osimhen ɗin nan yana ruwa fa. Billahi lazi, Arsenal ɗin taƙi, Chelsea taƙi, PSG ma dai lissafin sun ba shi da yawa a kansa gaskiya a daidai wannan lokaci. To bayani kenan dangane da Victor Osimhen, wanda ya tabbata cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, sabon mai horar da ita Antonio Conte, an bayyana cewa yana buƙatar Romelu Lukaku a ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea, kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. Chelsea da Liverpool an bayyana cewa su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu da suke zawarcin ɗan wasa Somerville na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Leeds United. Somerville ɗan wasa ne wanda tabbas ƙungiyoyin guda biyu suna kallon sa, amma bayanan sun tabbatar da cewar sai dai an jira an gani, saboda jerin ƙungiyoyin guda biyu daga suna buƙatar wannan ɗan wasa ruwa a jallo. Ranar 1 ga watan Yuni shine ranar da ya tabbata cewa Arne Slot ya kama aiki a hukumce a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To za mu jira mu ga shin wasu 'yan wasa zai ɗauka, waye zai ka cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ta Liverpool take yunƙurin sauya abubuwa. Yayin da a gefe guda ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ita ma an bayyana cewa tana kallon Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, amma ba sai dai ita ma nazarin ta ya ƙare ne akan tana buƙatar cefano matashin ɗan wasa wanda zai cike mata gurbin lamba 9, shi yasa ba ta kallon Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. An bayyana cewa a Napoli Kvaratskhelia shine ɗan wasa ɗaya tilo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG take kallo a daidai wannan gabar na ganin ta inganta togar ta tare da shi, kamar da muka kwana biyu na faɗa. Luis Campos an bayyana cewa ya gana da wato jami'in wannan ɗan wasa, ya gaya masa cewa PSG tana shiri na ganin ta biya kuɗi euro miliyan 120 ta ɗauki Kvaratskhelia. Amma ana ta ɓangaren Napoli tana tayi ne na sabon contract wannan ɗan wasa tare da bashi euro miliyan 5 a ƙarshen kowane shekara, a kuma sanya kuɗin fansa euro miliyan 160 a cikin contractinsa. Amma sai dai jami'insa yana ganin cewar euro miliyan 6 shine abin da suke buƙata a matsayin kuɗin wato albashi, inda yake ganin cewa kuɗin fansan ma bai kamata ya wuce euro miliyan 130 ba a cewar jami'in wannan ɗan wasa, idan har waɗannan rahotanni da muka ɗauka tabbas gaskiya ne daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG yadda zai kasance a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, yayin da suke yunkurin inganta toga a daidai wannan lokaci. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, idan muka karkare da ita kuwa, bayanai da suke fitowa da ƙungiyar sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana yunkuri ne na ganin cewa ta sake buɗe tattauna da Everton kan cefano Amadou Onana, amma sai dai matsalar shine kuɗin da za a biya a sayi Onana shine damuwa. Ka dai ji bayanin, euro miliyan 40 Everton take nazarin karɓa. Amma matsalar shine Barcelona lissafin ta ya ƙare akan shin ta ina za ta yi kashin wannan euro miliyan 40 domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa wato Amadou Onana daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Everton, saboda dokoki da suke kan ƙungiyar a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Akwai bayanin da na gani wanda ya burge ni kan Barcelona a daidai wannan gabar. Bayani ne kan ɗan wasa Gavi. Hansi Flick yana nazarin amfani da shi a gurabe guda biyu. Gurbin lamba 10 kamar yadda amfani da Thomas Muller a Bayern Munich, da kuma gurbin da Leon Goretzka ya buga a tsakiyar fili. Gavi kan ko ina ka saka shi a radu zai iya, saboda yana da ƙwari, yana da nagarta, kuma ya iya ƙwallo. Zai iya buga maka wannan duka, yana zura ƙwallo a raga a duk lokacin da ya samu dama. Ƙwarai ko da gaske, to zai iya cike wannan gurabe guda biyu da duka Hansi Flick yake nazarin amfani da shi, amma damuwar shine dan wasan ya samu lafiya tukunna, saboda fa tabbas yana jinyar rauni a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A daidai lokacin da wannan mai horaswa yake kallon wannan dan wasa Gavi a matsayin mai muhimmanci, a wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa yana lissafin cefano dan wasa, ko yana lissafin ɗora fatansa mai kyau kan dan wasa Pau Cubarsi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Lissafin su kenan a wannan minti na ganin ya sanya dan wasan shi ma ya zama ɗaya daga cikin 'yan wasa masu muhimmanci a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar. Pau Cubarsi, kamar da ka sani, kakan wasan da ta karkare ya ba da gudunmawa 100% wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda na ɗaya daga cikin mutane da suka tallafa ƙungiyar ta kai ga gaci wajen karewa a wannan mataki na biyu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. An bayyana cewa Hansi Flick yana buƙatar ɗan wasa wato João Felix ya zauna a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ci gaba da taka masa wasa. Ya ma riga ya tattauna da mahukunta a sansanin ƙungiyar ta Barcelona domin ganin cewa an ajiye masa ɗan wasa João Felix ya ci gaba da murzale da ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kazalika shi ma ɗan wasa João Cancelo an bayyana cewa har yanzu dai nazari yake akan lamarin, saboda yana tunanin ya kamata dan wasan ya zauna, ya kamata ya tafi, sai an dai yayi tunani akai kafin ya yanke hukunci. Amma kafin tafiyan Xavi ya yanke hukuncin cewa lokaci yayi da Barcelona ya kamata ta sallama dan wasa João Cancelo ya koma kungiyarsa ta Manchester City. Ai ba shi da amfani ko na minti guda. A radin Allah ya tafi, shirme ne shi. Ina gama mugun shirme ma ko, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi bai iya komi ba. Mu tsallake waɗannan bayanai dangane da ɗan wasa João Felix, amma har yanzu a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona akwai ɗan wasan Valencia mai shekara 21 Javi Guerra, wanda aka bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona tana zaurci. An bayyana cewar kuɗin fansa da ke cikin contract ɗan wasan euro miliyan 20 ne. Idan har Barcelona tana da wannan kuɗi, za ta iya biya ta ɗauki wannan ɗan wasa. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.